Siyan saman bita, muna sayan sa 13,000, amma da muka zo da aka buɗe kasuwa sai gashi ya koma 17,500.
Shi kuwa wannan magidancin mai 'ya'ya shida da mata biyu ya shaida mun cewa ya haƙura da sayan kayan abinci ya ajiye a riƙa ɗiba ana dafawa saboda tsada.
Fulawa ma ta ƙi sayuwa, bare ma a sarrafa a sayan da ya zai kan zuwa ta samu wajen ƙarin 20,000 sayan da muke siya da ake sayan da. Kuma in an zo auna wa mata ma mata na daraja wallahi haka dai na kuna dawo kurin sai da wannan san wancan yi amfani da shi na ranar kurin abin da nake yi kenan yanzu a gida. In zan fita jin ga wani abu dan sarrafa sai an ba su dan gwada za su yi sa abin da za a dafa na wannan rana a dafa kurin na akwai sai na ga da kasuwar ta kasance kuma.
Su ma ƙananan 'yan kasuwa da suke da shaguna a cikin unguwanni suna kokawa da ƙaruwar farashin. Musa Ibrahim wani mai kanti ne a unguwar Kankarofi.
Domin kusan kayan mu dama bayan rufewar duk sun kakkare, sai muka tafi kasuwa siyan kaya. To amma unfortunately mun je mun siyo kayan a kasuwa. To amma komai mun tarar da shi, taliya da muna siyan ta dubu kamar 16, 15,700 da 800. Mai tsada 16, to amma yanzu ta duk sun koma kamar